Tashi wayo in tashi. Ihu ba in tashi.
Mai gida, gaskiya na fara gajiya. A ce fi sabilillahi yanzu in muka kai abinci, in muka kai azumi, abin da za mu ci yana mana wahala. Abincin ma wata rana yana gagara.
Wai ke dan Allah da me kike so in ji? Da wannan masifar taki koko da yanayin da nake ciki da? Eh, a ce rana zahi inuwa ƙuna. Eh, dan Allah ki rabu da ni, ki ƙyale ni dan Allah. Haba dan Allah. A'a. Haba.
Au in rabu da kai ma kake nufi. Shi yasa ka fito ka ban man ɗakin. To wallahi idan har baka tashi ka nemo mana abin da za mu ci a gidan nan ba, wallahi ka gama zama lafiya a cikin gidan nan. Kawai ka tashi.
Kai, wannan fitina dai taki Allah ya raba mu da ita. A'a, a ce fitinar sahe daban, ta yamma daban. Eh, wannan wace irin jaraba ce dan Allah. Bari ma ki gani in na tashi na bar gidan ai sai ki samu wanda zaki rigimar da shi sai ki ko. Haba da Allah. A ce mutum kullun cikin jaraba yake, kullun cikin jaraba, kullun cikin jaraba. Eh, wannan wace irin fitina ce, wace irin jaraba ce.
Kamar ya fitina ma na ishe ka fita za ka yi ka ban min gida.
To kina nihin ban to keken ban maki zan yi hawa zaki ne? Da Allah ni sakanni in hita in ta inda za ni in kama gabana. Haba da Allah.
Za ka je ka dawo ka same ni cikin gida.
To ai ke da wanda dai zaki yanzu. Mace kullun cikin sababi take a ce ba wani sauƙi kamar kan ta faro wannan abubuwan. Allah ya raba mu da wannan baicin a ce ina son ki wallahi da kin gane kurai. Haba da Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To dangane da karatun da muka yi jiya wanda yake magana akan azumi. To kuma daman daga cikin shika-shikan musulunci akwai azumi ko? To kuma mun yi karatu dangane da shi azumi. To yanzu za mu shiga ɓangaren zakka. To amma kafin mu shiga zakka, akwai mai tambaya dangane da abin da ya shafi darasin da muka yi na azumi jiya?
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Malam, mene ne mutum zai kiyaye idan yana azumi?
Na'am, masha Allah. Ga wannan tambaya ce mai kyau, zauna. Ta ce menene ya kamata mutum ya kiyaye idan yana azumi? Ya kamata a ce duk wanda ke nan wuraren ya san abin da ya kamata ya kiyaye wurin azumi. Na farko, mai azumi ana buƙatan ya fara sanin cewa azumi da yake yi ba wai rishin ci da yake yi shi ne azumi ba. A'a, akwai abubuwa da dama waɗanda su ma suna yin azumi. Na farko akwai idon. Ido wannan wanda muke kallo ko? Shi ma yana yin azumi. Ba wai a'a ka ce a'a ka shafa mai kwalli ba, a'a. Akwai abubuwan da aka haramta ma ka kalla, wanda daman sai da idanu ake yin su. Sannan na biyu akwai baki. Duk abin da za ka furta ya kasance mi alkhairi ne za ka ambata. Idan saɓanin haka ne kada ka saki ka furta shi. Ko? Idan ka san bakinka ba zai furta alkhairi ba, ka yi shiru. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka yi shiru ya fi alkhairi da ka faɗi abin da ba alkhairi ba. Sannan kuma akwai sauran gaɓoɓi kaman hannu, kaman ƙafafu, kunne ma shi ma idan har ka san cewa akwai abin da bai kamata ba wanda za ka saurara, to haramun ne ka saurare shi. Idan har ka kasance kuma ka saurari waɗannan abubuwan ko kuma ka aikata ko kuma ka gani ko ka furta, to tabbas ba azumi kake yi.
Wannan shi ne tambayar ki. Akwai wani mai tambaya? Na'am.
Malam, daga wani lokaci zuwa wani lokaci ake fara buɗe baki?
A tafa mata. Ta ce da wani lokaci zuwa wani lokaci ne mai azumi ya kamata ya me? Ya fara yin buɗe baki. So da yawa wasu suna yin buɗe baki ne da an ce Allahu Akbar, kawai mutum ya ta ƙwalƙwal yana ta ƙwalƙwalar ruwa ko? Amma me, a lokacin da ya kamata mutum ya buɗe baki shine a lokacin da rana ta faɗi. Yaya ake yi ana gane cewa rana ta faɗi? Aka tambayi Shehu Usman ɗan Fodiyo cewa yaya za mu gane cewa rana ta faɗi? Ya ce mu samo yaro wanda baya azumi kuma ɗan matashi wanda bai kai mustawa na azumi, sai mu samu hili, sai a bashi dutse. Idan ya cika gaban shi ya jefa, idan har mun hango inda dutsen ya faɗi, to lokacin shan ruwa bai ba. Amma idan har muka hango, idan har ba mu hango inda ya faɗi ba, to lokacin ne ake yin buɗe baki. Amma wasu sun kasance da an ce an kira sallah kawai sai mutum ya kwaɗa ya ce zai sha ruwa. Wannan shi ne abin nan. Kuma sannan a wani hadisi an ruwaito daga Sayyidina Umar ya ce mun kasance muna shan ruwa tare da manzon Allah a lokacin da wani mu in ya zo ba mu gane shi. Wannan shi ne lokacin da ake yin buɗe baki. Akwai wani mai tambaya? Yawwa, to tashi.
Malam, daga shekara nawa ne azumi ya wajaba kan namiji ko mace?
Ta ce daga wace shekara, daga shekara nawa azumi ya wajaba ga namiji ko mace? Wannan amsa ce mai sauƙi. Azumi yana wajabta ga namiji ko mace, ga ita mace yana zama wajibi gare ta a lokacin da ta kai shekarun balaga. Shekarun balaga kuma ga mace shine daga shekara nawa? Shekara 9. Shi ko namiji fa shekara 15. To daga wannan lokaci ne azumi ya zama wajibi gare ka ko gare ki da kai. Yawwa, to tashi Amina.
Malam, ƙarin ruwa ga mai azumi yana karya azumi?
Masha Allah. Ta tambaya ta ce ƙarin ruwa ga mai azumi yana karya azumi? To na farko mu sani, shi ƙarin ruwa da ake yi wa mutum, ana yi mashi ne idan baya lafiya ko? To akwai wasu sinadarai wanda ake sanyawa a cikin ruwan, wanda su ne zai sanya ya samu kuzari. Kamar me? Kamar sinadarin abinci. To in dai har ya kasance akwai sinadarin abinci a cikin shi wannan ruwan, ina ga babu azumi malam. An fahimta? Masha Allah. Sai kuma
Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Malam, tambaya ta a nan ita ce, na ga ana yin tashe duk ranar 10 ga wata. Shi ne nake da tambaya, mene ne asalinsa?
Wannan abin da muke yi,
Gaya mai malam.
Sunan shi tashe.
Kika ce tashe ko? To wannan ansai ita ma mai sauƙi ce, amma kun bani kunya. A ce yanzu ke baki san asalin tashe ba? Subhanallahi. Ke, tashe. Gaya mata menene asalin tashe.
Gaskiya malam, ni ma ban sani ba, na dai ga kawai ana yi.
Baki sani ba?
Ai.
To zauna. Fatima Ibrahim, bacci ba kike ko? Tashi. Me asalin tashi?
Malam, gaskiya ban san me asalin shi ba. Na ga dai masu tashen har sadaka ake ba su in sun yi.
To, ki ma baki sani ba? Muke kwakwata ke ta mutane bacci. Zauna. Ga wata can ta duki, bacci ma take ita ma ko? Tashi. Menene asalin tashi?
To malam, gaskiya ban sani ba, na dai ga ana yi da gaskiya.
Ke ma baki sani ba? To zauna. ‘Yan ajin nan, kada ku bani kunya.
Kada ya kasance ana yabon ku sallah amma alwala ta gagare ku. To ku kuma maza fa?
A'a malam, ba mu sani ba.
Ku sani ba? La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ku dakanta. Yanzu ma ba za mu yi wani darasi ba tunda daman lokaci ya ja ko? Yanzu kan wannan tambayar, yau muna Talata, zuwa gobe Laraba, tun daga yau na ba ku assignment. A je a gano min menene asalin tashi. Kuna ji? Wannan shine assignment ɗina. A je a gano min menene asalin tashi.
Wallahi alheri ake samu. Kadiba ga Lado jiya da ya je, wallahi ba ƙananan kuɗi ya samu.
Allah.
Na rantse da Allah. Wallahi ba ƙananan komi samu ake yi wallahi.
Gaskiya ne wannan ana samu.
Ah, Malam Haruna.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Haruna.
Ya hidindimu, ya
Ya gida, Malam Haruna, muke damuwa ne ya tabbatu ake, Malam Haruna.
Ka bari, rayuwa ce ta riga ta cunkushe, abubuwa sun yamutse.
Hai, subhanallahi.
Malam, nake gaya maka wallahi yanayin rayuwar nan ta zama duk abin da na tunkara, duk abin da sai ya kulle. Na rasa ba. Yanzu haka masifa na baro gidan nan tana ce man yanda za a hito a samu na cefane, na rasa ma ya za a yi na yanzu nan wannan keken da kaga na turo nan ina ta wannan sabbatin, ban ma san ina zan na ba, ban san inda zan.
To ka san abin da za a yi, Malam Haruna? Yanzu nan tahiyar da ka ga muna yi, Malam Haruna. Ka san azumi ya kama kuma yau ne 10 ga wata. Yau ne 10 ga wata, Malam Haruna, abin da ya kamata a yi. Yanzu dama nake gaya ma Aliyu da Isma'ila ga sunan wuri nan. In an jima, Malam Haruna, za mu zo da gangunan mu sai tashi. Dan tashen nan, Malam Haruna, mu ɗaukari.
Za a samu kuɗi.
Kowa, Malam Haruna, abin da za a yi kenan, Malam Haruna.
Ka ce hannatan takwashi za a
Ai ka je yau. Ka je mai ta shakura mun ta kawai, Malam Haruna.
Kenan shi kenan an gama.
Yau hadda nama miyar gidanka, Malam.
Da wuri zan shirya da
Ka shirya, Malam Haruna. Za mu zo za mu tadda ka gida.
Ba matsala, ai na kila ma to shi kenan, lahiya lau.
Kai, Allah ya taimake ni. Yaran nan wallahi wallahi da a ce ban yi wannan hikimar ba na samu na kubto, wallahi ba ƙaramin kunya zan ji ba. Na rantse da Allah. Kuma tashen nan fa. Yau baka sa abin da muke yi ba.
Wannan abin da muke yi.
Ga ya mai malam.
Sunan shi tashe.
Kai, baka da wa da ko?
Eh, ban zuwa.
To na rantse da Allah abin da ma muka samu ko naira ba mu baka.
Ku je ku ci, ku je ku ci, ni na ji nasiha.
Na ma gaya ma.
Suna nan na rige na ɗin.
Ku je ku ci, ni na ji, na ɗau wa'azi insha Allah. Kuma Allah ya shirye ku.
Allah shiga tare daga nan.
Malam, na gode malam. Allah ya saka da
Da ko bai bala'i.
Kai, kai, kai. Wait, wait. Na? Ku dakata. Ya aka yi ne?
Tashe muke yi.
Kuke tashe?
Eh, tashe.
To ai kuma ga kunan duk kun jigata. Kun ci abinci ko?
A'a.
Ku ci abinci mana, ba sai ku ji daɗin yin tashen ba. A'a, ku shigo.
Wayo ‘yan tashi. Eh, sun kiji amma kun gani yanzu ‘yan tashi.
Allah shi kyauta. Wallahi na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama. Allah ka yahe mun, Allah ka yahe mun abin da muka aikata baya. Allah ka yahe mun. Yanzu, yawwa! Na tuna da Malam Abu, abokina. Ina ga bara in kira shi ta waya domin shi ne wannan wanda muka yi tashen nan tare da shi, kuma muka haɗu da wannan ɗan shi'an nan. Har ma yake yi mashi nasiha, yake yi mamu nasiha mu duka baki ɗaya. To kuma lokacin, kai, Allah dai ya sauwaƙe, muka ƙi ji. Shi kuma Allah sa da yake shi ne ke da rabon shiriya, ya shiryu. To ina ga shi ne ya kamata in kirawo domin ya gaya mani menene asalin tashen nan, don in samu in fita kunyar jama'a. Gaskiya, bara in kira shi. Inda ke ma mun daɗe ma ban kira shi, ban ma yi waya da shi ba. Ni ko ma namba tana nan ciki?
Yawwa, ga ta nan, ga ta nan. Za mu gani. Allah sa zan same shi. Yawwa, ta shiga, ta shiga, ta shiga, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Malam Abu, ikon Allah. Kwana da yawa. Wallahi alhamdulillah da godiya. Wallahi lafiya ƙalau. Wallahi alhamdulillah. Wallahi to abin sai a hankali ne, wallahi rayuwa ce ta zama yadda ta zama. Haɗuwar sai ta kasance mun daɗe ba mu haɗu ba. Daman abin da ya sa na kira ka da Allah da in tambaye ka. Da Allah ya za a yi mu haɗu? Za mu iya haɗuwa yau ko gobe da Allah? Yawwa, to alhamdulillah, tunda ma yau ma free kake. Ni yanzu ma da yake nan ma muna cikin ma makaranta. Yanzu ma na hito daga period, amma zuwa kamar nan da 12 ina son zan koma. Au, kana ma kusa, kana ma unguwa kenan ko? To da Allah ko za ka iya zuwa nan ma makaranta, akwai magana da za mu yi da Allah. Na'am, to shikenan, sai ka zo, sai ka zo. Na gode, na gode. To Allah ya kawo ka lafiya. Yauwa, to na gode, na gode, sai ka zo. Aha, na gode. Insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ga yanzu in ya zo sai in zauna sai in tambaye shi. In na tambaye shi ya bani amsan nan. Kun ga yanzu ni ba ko ba komi yanzu na ɗan samu ɗan sauƙi, inda in na je ko da Allah ya sa ma ba su ba da amsar ba, ka gani sai in ba su amsa. Shikenan mun rabu lafiya. Ni ma daga yau wannan tambaya ai kaga ba za a ƙara min ta ba. Saboda yanzu in an tambaye ni ma ko da nan gaba na san amsar ta.
Malam yana lazumi, alhamdu ta kakare. Malam yana lazumi, alhamdu ta kakare.
Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam yana lazumi, alhamdu ta kakare.
Mai gida, me zan gani haka?
Tashe zani. Baki san yau 10 ga wata ba?
Wa iyazu Wa iyazu billahi. Mai gida, yanzu duk bidiyon da ke yawo akan hana tashi da illarsa kana nufin baka gani ba?
A'a, ban sani ba gaskiya, ban gani ba.
Saboda ni zaka fita yin tashi.
Zan fita tashe saboda ke, saboda kin ga ina so ban so duk wani abin da ke takura maki ban san shi, saboda ran nan da kika yi ta masifan nan saboda yanayin rayuwa shine na ce ƙwamma in fita a ɗan samo wani abin da ke ma zan faranta maki rai. Dalilin haka na ce bari a fita a ɗan kakkamo. Kin gane?
To in dai haka ne mai gida, na yafe maka, zo ka zauna mu.
To bari in ji wace kuma shawara ke gare ki uwar gida.
Wa iyazu billahi. Haba mai gida. Tashen nan fa ba abu mai kyau ba ne. Kuma asalinsa ba na alkhairi ba ne. Haba mai gida. Yanzu kana so a gobe ƙiyama a tada ka cikin maƙiya na Khadija? Wadda ta yi wafati a wannan ranar har ya sa wasu suke murna, suke farin ciki, suke tashen. To in dai haka ne, gwara mu zauna ko me ka kawo mana na ringa dafa mana mu ci. Da dai ka fita ka je ka nemo mana abin tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kin sa jikina duka yayi sanyi. To ai ban san haka abubuwan suke ba. Mu dai da dai 10 ga wata an ɗauka murna ce ake yi kamar ta al'ada wadda aka saba. Amma insha Allahu ni ma dai gaskiya wannan tashen ba magana in fita, saboda in dai sai an yi wannan tashen saboda kamar izgili ne ake yi, to gaskiya ba zan fita ba, na fasa insha Allahu, na aje abin da ke da kwai ma in Allah ya yarda daga yau shi kenan. To wai ina kika ji duk wannan abin?
Mai gida, yanzu duk bidiyon da ke yawo Facebook, WhatsApp, a ce duk baka gansu ba, a nan ciki na gani. Mai gida, jikina ya yi sanyi. Shi ya sanya duk abin da nake maka na ce na haƙura, ko me ka kawo za mu dafa mu ci, tunda har na ji illar tashen nan.
Kai, tsakani ga Allah, kai wannan tasha mai watsa wannan abin ta UG Channel, gaskiya Allah ya saka masu da alkhairi. Tsakani ga Allah kuma na ji daɗi da wannan nasihar da kika yi man, wallahi duk ke na ji wallahi abin duk ya man wani bambarakwai, ana ganin mutum kamar lahiya lau ashe sai a yi mai ɗaukar kara. Insha Allahu ai ni ina ma a ce zan ga wa'annan masu UG Channel ɗin nan, gaskiya da na kira da na gansu da na masu godiya da wannan sadaukarwar da suke na faɗakar da mutane da ilmantarwar da suke masu wallahi.
Mai gida, ai suna saka lambar su a jikinsu, bari na kira maka su.
A kira min su wallahi, umma ki kira wannan abin ai da ta dalilin su ga ai na hita daga cikin duhu na koma cikin haske, tunda wannan ai duhu ne. Gaskiya ki kira min su in ji abin ya lamarin nan yake, in yi masu godiya sosai da sosai gaskiya.
Gashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A barka dai, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya aiki? Alhamdulillahi. Ina magana da gidan UG Channel TV ne?
Eh na'am, kana magana da UG Channel.
Ok, to masha Allah. Daman wallahi na bugo ne in yi maku wata godiya wallahi sosai da sosai wallahi.
To na'am, masha Allah malam. Akan me kenan?
Wallahi wata bidiyo ce da uwar gidata ta ganta wadda ke magana akan tashe.
Eh.
Wallahi wannan bidiyon ta man tasiri sosai gaskiya. Saboda ina shiri ma zan hita tashen take bani labarin cewa ai ga wata tasha taku ta UG Channel ta yi bayanin ya illar tashe da menene. To wallahi da ta man bayani duk ke na ji jikina ya mutu gaskiya tsakani ga Allah. Allah dai ya saka maku da alkhairi.
Gaskiya ba ku.
Wallahi kuma dalilin hita tashen nan da kuke ga zamu yanayin rayuwa ne, abubuwa ne sun zo sun cakuɗe sun dabaibaye. Shi ne wai za a hita wai a san ɗan samo na abin ga. To wallahi tana man wannan nasiha ke na ji kai. Na ce to duk abin da zan samu ƙwamma in aje, Allah zai kawo abin da zai ban cikin salama in samu in ci har mu ci halak da ni da ita wallahi. Gaskiya mun ji daɗi. Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Burin mu dama mu ya zamana cewa saƙon da muke ƙoƙarin yaɗawa ga al'umma ilmantar da su da faɗakar da su a ce yana isowa gare su.
Gaskiya ne.
Mu alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Wannan abun farin ciki ne a gare mu gaskiya.
Gaskiya yana isowa sosai, saƙon nan yana isowa wallahi. Mun ji kuma daɗi. Allah ya ƙara buɗi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka.
To ba ilahi amin, ilahi ya Allah, ilahi ilahi, muna godiya sosai. Kana wani gari ne malam?
Wallahi ina a Katsina ne.
To a Katsina, ai to a Katsina muna da wakilai haka, muna da abokai.
Wallahi. Ok, akwai wakilan kuma kenan har Katsinan nan cikin Katsina. To, a gaskiya abu yayi kyau gaskiya. Ka masha Allah, ka ce za mu sha karatuttuka da wa'azuzzuka.
Insha Allah ma da yake dama da kwai irin ziyara haka da su wakilanmu suke dan kaiwa ga al'umma. To ina gaskiya ziyara ta bana insha Allah za mu yi magana da su su ƙoƙari su contact da kai zo kai ma su ziyarce ka.
Na'am. Eh. To masha Allah, ku ce za ku ziyarce mu kenan.
A insha Allah za mu.
A to alhamdulillah, kai Allah ya kawo aika da mun yi murna, na san mai ɗaki na da ta yi farin ciki da wannan lamari gaskiya, saboda ai tana kallon tashan nan sosai da sosai. To masha Allah, na gode. A saƙo fa na isa gaskiya, saƙo na zuwa gaskiya.
Insha Allah da yake kamar yadda na ce ma muna da wakilan mu na cikin garin Katsina.
Na'am.
To zan yi waya zuwa anjima, kila ko kana gida ban sani ba ko kana da uzuri za ka fita.
A'a, ina za ni, ba inda zan je, in dai za ku zo ai zan iya aje komi in tarbe ku, saboda wannan babban abin ga wannan babban abin ga da za a zo man ai mu ke da murna ke gare mu.
Zan faɗa musu zuwa anjima kaɗan haka insha Allah za su zo za su same ka a gida.
To ba mu insha Allahu mu kau za mu jira, zan gaya maka mai ɗaki na insha Allahu zan gaya mata in ce za mu yi manyan baƙi.
Yawwa, ka turo ma adres ɗinka sai in tura musu insha Allah.
To ba matsala, za a tura adres ɗin, zan yi bayani insha Allahu za a turo adres ɗin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. A gaskiya muna godiya sosai da sosai. Muna godiya, masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah, sai anjima. Ke uwar gida, wallahi mutanen nan kirki gare su. Wai kin ji yanda kika san ya san ni wallahi. Yo ai baki ji ba tarairaya. Ke albishirinki. Za su kawo mamu ziyara ma.
Goro mai gida.
Ya ce a tura mai adres komai zai su kawo mamu ziyara.
Kai alhamdulillah.
Ai na san za ki ji daɗi wallahi, he na ji duk sun kwanta ma saboda zan ga abin da zai faranta maki rai. Saboda kina insha Allahu yanzu dai abin da ke da kwai yanzu ga waya ke ki tura masa adres ɗin, tunda ina kyautata zaton ba ma su wuce yau suke nuna man gaskiya za su shigo insha Allahu.
To shikenan mai gida, yanzu kam insha Allahu zan tura musu.
To insha Allahu ni bari in tashi in shiga ɗaki, wa'annan kayan kuma aikin san sun gama aiki. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akaramakallahu.
Ah, kai. Abokina Malam Abubakar.
Akaramakallahu.
Muna lafiya?
‘Yan tashe, ‘yan tashe.
Kai, da Allah, da Allah, wannan ai tsohon labari ne. Wannan tsohon labari ne.
‘Yan tashe, ‘yan tashe.
Da Allah ka bari.
Ka tuba?
Habba, habba.
Allahu Kaga ikon Allah.
To ba tuba ne ba yanzu Allah ya shirye yanzu baka gani ba yanzu Allah ya ba.
Kaga ikon Allah. Wallahi ka canza, ka yi fresh kamar ba kai ba.
Kai dai bari malam, kai dai kai.
‘Yan tashe, ‘yan tashe.
Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Gaskiyar magana.
Na'am.
Wani abu ne ya faru wanda tsakani ga Allah ban taɓa tunanin cewa za a yi min wannan tambayar ba.
Hmm?
To ka san abu ga makaranta wanda kowane lokaci za a iya yi ma tambaya wadda za ka iya samun ansarta, amma kuma akwai tambayar da za ta iya shige ma duhu.
Na'am. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa, ɗazu muna cikin karatu da yara, sai nake tambayar su akwai mai tambaya?
Na'am.
Sai wata daga cikin ɗalibai sai ta tashi sai take tambaya ta. Ah, wai shi menene asalin tashe saboda sun ga ana yi.
Mm.
To gaskiyar magana a dai lokacin da ta tambaye ni
Na'am.
sai dai irin dai na dai ɗan dai shiga wani yanayi ka dai gane.
Mm.
Saboda gaskiyar magana ban san wannan amsar ba.
Na'am.
Lokacin da ta tambaye ni duk dai na rikice, amma cikin dai hikima ba tare da sun gane ba.
Mm.
Sai na ɗan tambaye su shin akwai waɗanda suka sani? Sai suka nuna min ba su sani ba. To ka san dai cikin hikima dai ta irin dai abin nan malamai. Sai dai na ce to bari na ba su assignment.
Eh.
Zuwa gobe yanzu na ce musu zuwa gobe su zo su kawo min assignment ɗin nan.
Eh, na'am.
To abin da ya sa na ce bara in kirawo ka.
Eh, gaskiya ne. Eh.
Ka san bara. Ka san bara an yi abu da gaskiya tsakanin ga Allah ba kyau.
‘Yan tashe, ‘yan tashe. ‘Yan tashe, ‘yan tashe.
Baccin ma dai sojan nan da shi ma ya taimake mu baccin da wannan bugun da ya mu saboda inda bai mun bugun nan ba da yanzu muna nan mun lalace.
Kai. Na'am.
Amma da ya buge mu duk ya mamu jina-jina sai muka ladabtu kowa ya kama sana'a.
Mm. Mm.
Da
Wannan shine abin da ake kira in ba a yi sharan masallaci ba za a yi ta kasuwa.
wallahi kai dai ka bari.
Saboda ai kafin ku haɗu da sojan nan sai da aka fara yi mamu nasiha.
Ai ni wannan nasihar da aka yi muku ita ce da na zauna na yi tunani, na yi tunani.
Na'am.
Sai na ce ah, to ai lokacin da shi wannan bawan Allah ban ma sani ba yanzu yana ma raye ko tunda dama dai hanya dai ta haɗa mu da shi.
Shi eh gaskiya ka hanya ta haɗa mu da su gaskiya.
Hanya ta haɗa mu da shi. Ya zo ya yi mana nasiha.
Eh, na'am.
To kuma lokacin kanmu yana hayaƙi.
Kayya.
Sai muka birjire. To amma dai cikin ikon Allah da Allah ya sa kai kake da hasken shiriya ka shiryu. To kuma na ji ya faɗa maka wasu abubuwan da suke da alaƙa da asalin tashe.
Mm.
Saboda ni lokacin da aka gaya min gaskiyar magana ni ban dai kawai ba ta su nike ba. To shi yasa na ce bara in kirawo ka don Allah in ji don Allah ko ya faɗa ma ko kuma ka san menene asalin tashe, saboda ko da in na je aji na tambaye su ko da sun faɗa min wanda wataƙila ban natsu da shi ba sai in ce musu to kun ga ga asalin tashe.
Na'am.
Wannan shine dalilin da yasa na ce da Allah idan kana kusa da Allah za mu yi magana da kai.
Mm. Na'am, na'am. Wato Malam Salahu, a gaskiya haɗuwanmu da wannan ɗan shi'a ɗin nan, so kamar yadda ya mana bayani sai zamana cewa ku kuma lokacin hankalinku ba yana wurin ba ne.
Almajirin malam.
Ido ya rufe, ido ya rufe.
Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Tashen nan shine kawai gabanku.
Wallahi abin da ya sa abin da ya sa lokacin an shiga yanayi.
Ya za a yi a samu kuɗi? Kai.
Na farko mun dai gama karatu amma ba sana'a ba aiki.
Mm.
Muka ga ga wata hanya wadda a sauƙaƙe rawa za ka yi ka cashe a baka kuɗi. Shi yasa muka ce to bara mu shiga mu ma mu ɗan girgiza. Ashe wannan ba alheri ba ne ba.
Gaskiya ba alheri ba ne. Wato kana ji malam, Duk da ba ya zamana cewa na riƙe abin da wannan ɗan shi'an ya faɗa mana kalma da kalma ba.
Mm. Na'am.
Amma dai ɗan abin da na iya riƙewa, ka san an ɗan ja kwanaki, kuma ko ga lokacin duk hankalinmu ba irin yana kwance ba ne ba, balle in ce na kiyaye komai cikin kaina.
Gaskiya ne.
To amma dai gaskiya ɗan abin da na iya riƙewa har yanzu ban manta ba.
Na'am.
Daga cikin jawabin shi ya ce.
Na'am.
Asalin wannan tashe lokacin munafukai da kafirai su ne suka zo suna zolayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kiɗa suna ce mashi gwabro, saboda lokacin ya yi rashin matarsa, uwar gidansa Nana Khadija.
Inna lillahi.
To wannan yasa su kuma dama suna hassada da ƙiyayya da abin, dama suna ganin su duk abin da za su yi na su ga sun baƙanta mashi, su shine burinsu. Kuma duk wani abu da zai same shi na baƙin ciki, to su suna jin daɗi, suna murna da wannan abu. To shi yasa lokacin da ta yi wafati ya shiga damuwa da ƙunci, su kuma sai suka ɗauko kayan kiɗa suka zo suna kiɗa, suna kiɗawa, suna gwabro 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 gwabro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wanda mu ma wa iyazu billahi a lokacin abin da muke faɗa fa kenan.
Inna lillahi. Kai jama'a.
Abin da muke faɗa kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To gaskiya da tun da na ji wannan jawabin na ɗan shi'an nan, gaskiya na ji wata natsuwa ta shige ni, na ji na yi nadama baki ɗaya. Kuma ko lokacin da kuka wuce kuka tafi, gaskiya na tausaya. Baki ɗaya na ji ni da ina da yanda zan yi in riƙe ku da na riƙe ku, amma ba ni da yanda zan yi, sai dai kawai na haƙura na ƙyale ku. To wannan malam, ni ɗan abin da na iya kiyayewa kenan, amma yanzu a matsayin ku na malamai, kai kana iya zuwa ka yi bincike a littattafai, tunda karatun nan na tabbata ba shi ya ƙirƙire shi ba, akwai shi cikin littattafai. Ku a matsayin ku na malamai kana iya zuwa ka yi bincike ka gano menene asalin tushen abin da yanda yake sosai, yanda za ka iya yi ma ɗalibanka bayani kuma su gane sosai. Gaskiya ni ɗan abin da na iya riƙewa kenan. To ka ji. Kuma wannan ɗan shi'a kaga ba sanin shi muka yi ba, kan hanya muka haɗu, balle yanzu mu nemo shi ya sake yi mana jawabi. Ni ma yanzu illa abin da zan ce, idan ka ƙara yo bincike, ka ƙara jin wannan abin ya yake, so da Allah ni ma ka kira ni yanzu ka ƙara yi mana darasi akan al'amarin. Insha Allahu. Ba komai malam. Ai ba da son rai aka yi ba, ba da son rai aka yi ba. Illa iyaka kuma yanzu sai mu tuba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙi afuwa, kuma shi Allah gafurur rahimu ne, kuma shi mai jin ƙan bayansa ne. Muna da yaƙinin insha Allah Allah zai yafe mana.
Allah ka yafe, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe, Allah ka yafe mana.
Allah ya karɓi tubanmu ya yafe mana. Kuma sai mu kiyaye gaba. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai sa masu yi wanda ba su sani ba, Allah ta'ala ya sanar da su, wanda suka sani suke yi, Allah ya shirye su. Fatan da za mu yi kenan malam. Ai haƙuri.
Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana.
Amin amin. Amin malam, amin malam, amin malam.
Haƙiƙa gaskiya, gaskiyan magana, gaskiyan magana, mun tafka kuskure, mun tafka kuskure, mun tafka kuskure.
Tabbas.
Tsakani ga Allah, a ce manzon Allah ya yi baƙin ciki, ya yi kuka da wannan rana, amma kuma mu mu zo muna yin rawa, muna murna da wannan rana, muna farin ciki.
Tabbas. Kai. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Allah, ya Allah, Allah ka yafe mana ba don halinmu ba.
Amin.
Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana.
Amin amin. Amin amin. Amin ya Allah.
Allah ka sani cewa mun aikata laifin nan ba don mun sani ba.
Amin ya Allah. Mm. Gaskiya ne.
Amma yanzu da muka sani, Allah mun tuba.
Mm.
Allah mun tuba, kuma mun yi alƙawari har ga zuciyarmu, har ga Allah cewa wannan wanda muka yi, ya Allah ka yafe mana, cewa ba za mu ƙara ba.
Mm. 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 Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Waɗanda ma suke yi, ya Allah ka shirya su.
Amin ya Allah.
Allah ka sa su fahimci gaskiya kuma su aikata gaskiya.
Amin ya Allah.
Mu kuma da muka ga gaskiya, Allah ya sa mu riƙe ta gam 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 gam.
Amin dan sayyidu sadati.
Ta zama mana hujja a gare mu ba a kanmu.
Amin dan Rasulullahi.
Na gode ɗan uwa, Allah ya saka da alkhairi.
To malam, insha Allahu malam, ba komai malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai malam. Ayi haƙuri malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Ayi haƙuri malam.
Na gode, na gode, na gode.
Insha Allahu. Ko me kenan ka ƙara wa binciken?
Zan ƙara insha Allah.
Insha Allahu.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allahu ko me kenan ni na dawo daga baya ni ma sai in ƙara jin jawabi.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
Na gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. A sha ruwa lafiya malam.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sha ruwa lafiya insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla malam. Na gode.
Malam yana lazimi. Malam yana lazimi. Malam yana lazimi. Malam yana lazimi.
Nan ne ko?
Malam Haruna, salamu alaikum.
Yawwa.
Malam Haruna.
Wai a ta ina?
Tashin da muka yi maka magana 10 ga wata.
Da kenan, da kenan. Yanzu ba da ni ba za a wannan tashen ba gaskiya.
Yo, kana
To dalili?
A tsakani ga Allah wannan tashen ba da ni za a ba, saboda tsakani ga Allah na ji asasin shi menene wai tashen.
Amma Mallam Haruna, ka gama mu kira kowa ba.
Gaskiya fa na gani.
Kai, mun ka bata mana lissafi.
Gaskiya na gani.
Mun riga mun shirya magana da
Abin da ke da kwai, ku tsaya ku ji. Kuma da na ba da zan ba ku shawara kuka ji in na gaya muku ko menene sai kun aje ma kayan kun bari.
Duk da mun riga mun yi
Duk da mun riga mun yi
Na ku tsaya ku ji, ku saurare ni ku ji, ku dan bani 'yan mintuna kaɗan in maku bayani. Shi wannan tashen da ake yi tsakani ga Allah bai fa cikin wani tsari na addinin
Malam Haruna, ni dai ba ni tsayawa ni saurare ka.
Ni ma ba tsaya zai in ji shi ba. Zai hana mu neman kuɗin mu.
Malam Haruna, ni ba ni tsayawa.
To shikenan, ina yi maku addu'a Allah ya shirye ku.
‘Yan tashe, wayyo ‘yan tashi, wayyo ‘yan tashi, wayyo ‘yan tashi.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau. Sannu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda jiya muka zauna muka yi karatu kuma aka yi tambayoyi masu amfani kuma aka ba da ansarsu. Wanda bayan an yi wata tambaya ni ma sai na tambaye ku na ba ku assignment ko? To yau ne ranar da za na anshi assignment ɗina. Don haka ina assignment ɗina?
A'a malam.
Ba ku samo ba? An bincika ba a samo ba ne ko dai an je an yi bacci ba a binciko ba?
An bincika ba a samu ba.
Ba a samu asalin tashe ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a saurara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da matarsa. An san wace ce matar shi? Ita ce Nana Khadija. To akwai wata rana wadda ake ce mata ranar 10 ga watan Ramadana, wadda mafi yawancin musulmi suna yin tashe. To menene ya samo asali? Asalin shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da zai auri Nana Khadija, to sai ya kasance akwai mawadata da kuma sarakuna masu kuɗi kenan sun zo neman aurenta, amma sai ta ce mi ba za ta aure su ba, ga wanda take so za ta aura. Wannan ko a al'ada duk wanda aka ce ba za a so shi ba, kuma alhali duk wasu qualities ya tanade su, wanda ya kasance wannan qualities ɗin na duniya ne, sai ya ji ba zai ji daɗi ba ko? To a wannan lokacin sai ta ce manzo Allah za ta aura. To bayan ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance wannan damuwar tana nan zuciyarsu na cewa ba su aka aura ba. Tana nan tana ta bibiya, tana ta bibiya, har lokacin da aka sanya musu takunkumi, wanda sai da ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da shi da Sayyidina Ali karramallahu wajahu da kuma matar shi Nana Fadima radiyallahu anha. Sannan kuma Da mahaifin Sayyidina Ali, wato Sayyidina Abu Ɗalib, da kuma Nana Fadima a lokacin tana 'yar shekara 2. A lokacin tana 'yar shekara 2, ba a yaye ta ba, aka sanya musu wani takunkumi, wanda a wannan takunkumin da aka sanya musu sun kasance ba sa siya, ba a saida musu, ba sa aura, ba a aura musu, ba a kawo musu ziyara, ba su ma fita. A wannan lokacin sun shiga cikin wani irin galabaitaccen yanayi. Kuma a cikin wannan yanayin ne Sayyida Khadija, a cikin wannan yanayin ne Nana Khadija Allah ya yi mata rasuwa. Ta rasu ne a ranar 10 ga watan Ramadan, wanda kafin rasuwanta ya kasance a wannan yanayin da suka shiga abinci ma ya gagare su. Har sai da ta kai suna ɗebo ƙasa suna tankaɗewa suna hamfaɗa, shi ne ya kasance matsayin abincinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwa ma ya gagare su su sha, sai da ya kasance tsiro wanda ke fitowa daga ƙasa shi suke kamawa su matse ɗan ruwa-ruwan da ke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne suke sha suna matsayin abin da za su sha matsayin ruwa. A wannan yanayi ne Nana Khadija ta yi wafati. A cikin wannan yanayi ne Abu Talib baffan manzon Allah shi ma ya yi wafati. Har sai ya kasance manzon Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, har ma ya kira da wannan ranar, ya kira da wannan shekarar, shekarar baƙin ciki, domin wannan shekara ce, a wannan shekara ce baffansa ya rasu, a wannan shekara ce matarsa wadda ya kasance ya fi kowa santa duniyan nan baki ɗaya cikin matansa, a ranar ne ta yi wafati. A daidai wannan lokacin su kuma waɗannan waɗanda ba su ta aura ba, wannan abin ya yi musu farin ciki, ya musu daɗi, saboda yanzu ba su ta aura ba, to yanzu ta rasu. Shi kenan yanzu kowa ya rasa. Shi yasa suka zo suka yi murna, suka yi kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe, suna murna, suna tsalle, suna jin daɗi. Wannan murnar nan da suke yi shi ne asalin tashen da mu muke yi, mun ɗauke shi matsayin kamar ibada. Duk shekara, duk 10 ga watan Ramadan sai mu zo muna yi, wai muna cewa muna murna. Amma baka san menene asalin tashe ba. In baka sani ba, yanzu ka sani. Duk wanda ke yin tashe yana taya maƙiya manzon Allah murna da ranar da Sayyida Khadija ta yi wafati. Kana taya maƙiya manzon Allah murna da ranar da Abu Talib ya yi wafati. A lokaci guda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kuka da wannan ranar, kai kuma ka zo kana farin ciki. Dan Allah, dan Annabi, yanzu ranar lahira sai manzon Allah ya tarbe ka yana farin ciki da kai, kai kana murna, shi yana baƙin ciki. Wa iyazu billahi. Mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son abin da manzon Allah yake so. Sannan mu kuma al'umman manzon Allah mu so abin da manzon Allah yake so. Don haka manzon Allah ya yi kuka, ya yi baƙin ciki da wannan ranar. Ya zama wajibi gare mu mu yi kuka a wannan ranar. Domin wannan ranar ranar baƙin ciki ce. Wannan shi ne asalin tashe. Yanzu kowa ya san menene asalin tashe? An gane yanzu menene asalin tashe? Allah ya datar da mu. Waɗanda suke yi, Allah ya shiryar da su, ya sanya su gane cewa tashe bai da asali. Wannan mu kuma da Allah ya ganar da mu, Allah ya sanya mu yi aiki da abin da muka sani, kuma ya kasance ya zama hujja gare mu ba a kanmu ba. To yanzu za mu shiga sabon darasinmu na zakka. Ana ji ko? To, ina aka aje allon? Yawwa.
Uwar gida kamar ba Ga ki yau na ganki lafiya lau malam, ana zaune ana ta nishaɗi. Da haka ake zaune tsakaninki ga Allah ko ke baki ji daɗi ba dan Allah yanzu? Eh, na ji daɗi gaskiya sosai, haka nake buƙata wallahi, saboda ni ai duk duniyan nan me ya hiye man in ganki cikin farin ciki.
Kamar yadda nake kullum buri na ganka a cikin farin ciki, mai gida.
Tashar UG Channel TV da zuwan ta muke maraba. Tashar UG Channel TV da zuwanta muke maraba. Tashar UG Channel TV da zuwanta muke maraba.
Yau ai ina ganin ne location ɗin da suka turo ko? Kamar mun iso.
Gaskiya ne.
Gashi ma har an kira mu.
Kira ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, barka da yawa ke magana.
Mu ne wakilan UG Channel TV da aka ba mu adres ɗinka.
To, wakilan UG Channel ne.
Yawa, mun iso daidai inda kuka mana kwatance.
To masha Allah. Ok, to in Allah ya yarda gani nan yanzu zan hito in tarbe ku insha Allah. Insha Allah gani nan zuwa
Insha Allah. To ba damuwa, sai ka fito.
To uwar gida, ina ga hawa bakin nan sun zo. Insha Allah ki yi hida da Allah kafin mu shigo da su insha Allah.
To shikenan, insha Allah. Mai gida, ka ga hular kuɗaɗen kalaman da yasa haka ce ka
To. A mi goman ya Allah, bari in je. Sai na dawo, ki rishin hidar da Allah.
To ga ni insha Allah.
A tashar UG ta yayi gaskiya ɗaya babu sauyi, mu ba ma kauce layi, je ka kai
To bismillah ku, bismillah ku, bismillah.
Tashar UG Channel TV da zuwan ta muke maraba. Zamaulati Khadija, masu yin aiki da hujja, masu bin halin siraja, akan albaita ba zan bari ba.
Bismillah, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah. Sannun ku, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, a zauna. Bismillah, bismillah, ku zauna. Bismillah. Bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Assalamu alaikum. Barka da ya gida, ya hidindimu, alhamdulillah, ya al'amura, alhamdulillah, to masha Allah. Lafiya lau, ya aiki, alhamdulillah. Uwar gida, hito ga sunan sun zo, hito ga bakin nan sun zo, hito ga manyan bakin nan sun zo, wallahi sun iso fa.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ibada kuma?
Ibada alhamdulillah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kun iso kenan, sannan ku da
Kin ga bakin ku?
Eh, na ga baƙi, mai gida.
Ga su fa sun iso wallahi. Ai mai gida.
Darakta ne ya ce mu kawo muku ziyara.
Na'am.
Dama akwai ziyarar da ake kawo duk shekara. To wannan karan ya ce kun gaisa da shi.
Masha Allah, tabbas mun gaisa da shi.
Shine sai ya ba dama ya ce a kawo muku ziyara.
Na'am.
Amma ga ɗan abin taɓa ne ya ce.
To, a Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah Ubangiji ya saka da alheri, ya ƙara buɗi, ya ƙara ɗaukaka. Muna godiya sosai sosai. Allah ya saka da alheri.
To ga kuma wannan abin.
To, kuma hada wata ɗawainiya. To, masha Allah, Allah ya saka. Uwar gida, duba man ki gani. Hada wani kuma abin kin gani bayan wa'annan abubuwan da aka kawo, hada wata ɗawainiya kuma.
Allah
Ka Allah Ubangiji ya ni godiya, ta ni godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wannan abu ai alhamdulillah, muna godiya, mun gode sosai, mun gode, muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Gashi kuma ana azumi, ko ruwa ba a kawo muku sha ba.
A babu komai wallahi sista, mun gode.
Da yake ina diban shirin ku a kowane lokaci idan kuka aza. Gidan talabijin ɗin nan, Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa kai.
Ilahi wa rasul.
To Hajiya Fatima, mu tashi mu ko? To Allah shi na malam.
Za a har za ku wuce, to insha Allah muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara rufe asiri.
Ai za ku wuce.
Allah ya ƙara rufe asiri. Mun gode, mun gode sosai.
Kenan kawo, lafiya lau. To gashi.
Mun gode.
To insha Allahu, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ku gaida gida.
Hasken shari'a ya bullo, jama'a duka na ta kallo, a tashar TV al'umma na maraba.
Ya wallahi da wannan ziyara, masha Allah. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Ai mu je in yi da kai kusan wurin insha Allah.
Jirgin tafiya haɗanne, ku taho yau gashi buɗe, mu shige ciki kar mu ruɗe, Nana Khadija tana maraba. Tashar UG Channel TV da zuwanta muke maraba. Komai namu a tsari, magana ɗaya babu ƙari, mai sa jama'a sururi, al'umma na yin maraba. Je YouTube za ka ganta, Facebook ko babu data, za ka gan ma'anan a kyauta, a Freemot je ka duba. Tashar UG Channel TV da zuwanta muke maraba. Karatu don mu karu daga Sidi Uzairu domin kowa.
Me ya faru? Me ya faru?
Tashe muke yi.
Tashe kuma? Ku yanzu duk bidiyon da UG Channel suka ɗora ya karaɗe duniya ba ku gan shi ba? Dalla ku ware. Ku ware, ku ware daga nan.
Malam yana lazumi. Malam yana lazumi. Malam yana lazumi. Malam yana lazumi. Malam yana lazumi.
Yanzu duk abin da ya kaɗe ya yaɗe duniya na UG Channel suna kan abin da ka baka san wannan abin ba.
Ta menene UG Channel ɗin nan?
UG Channel ke sani ba. Hala ku tsoro ba kai.
Malam yana lazumi.
Kai, tsakani ga Allah 'yan UG Channel TV ɗin nan ba su gyara mana ba. Sun zo sun yaɗa wani bidiyo wai na haramcin tashe, wai tashe haramun ne. Ban san inda suka samu wannan ba na tashe haramun. Gashi yanzu mun zagaye garin nan tun safe muke yawo, amma gashi har yanzu ko sisi ba mu samu ba. Haba, ina amfani.
Kuma kai, ga wani gida nan mai ɗan kyau, ko mu je mu abin kowa dace.
Ko mu jarraba mu gani.
To ko mu jarraba tun da ɗan haske haske, kila a samu arziki. Salamu alaikum. Abokina, ina ganin gidan nan kamar za a samu. Salamu alaikum. Ga 'yan tashe.
Mun zo mu yi tashe.
Malam yana lazumi. Malam yana lazumi. Malam yana lazumi.
Kai, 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 ku dakata, ya kai ne?
Malam, tashe muke yi, kuma duk mun zagaye garin nan ba mu samu ba, amma mun ga kai da alamun za mu samu.
Malam yana lazumi.
Ku dakata na ce mana. Wayya, ku yanzu duk bidiyon da UG Channel suka ɗaura a social media ba ku gani ba?
Bidiyo?
Ba ku da labari?
Ba mu da labarinta. Mu ina ruwanmu da wata bidiyo.
Ku jira ni ina zuwa.
To, kun gani ko? Na gaya muku nan za a samu. Ba gashi ba.
Alhamdulillah, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna 'Yan Tashe. Da fatan kun ilimantu, kun faɗakantu kuma kun nishaɗantu. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa saƙon da aka isar a cikin wannan shiri ya yi tasiri a zukatan al'umma. Wannan shiri ya yi nuni ne kan cewa tashe da al'ummar musulmi suke yi haramun ne a gare su. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalin wannan tashe shi ne aka fara yi ma izgili kamar yadda dai kuka kalla cikin wannan shiri, ba sai na yi dogon bayani ba. Wannan shiri bai tsaya nan ba, insha Allah a shekara mai zuwa za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun kawo maku kashi na uku. Ku ci gaba da bibiyar mu domin amfanuwa da shirye-shiryenmu da muke ɗorawa masu ilimantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Sannan a shirye muke da karɓar shawarwarinku ya ku ‘yan uwa masu kallon mu. Za ku iya turo mana saƙo ko ku kirawo mu ta lambobin waya da ke yawo a wannan sikirin. Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa wanda suke yin tashe ba tare da sun sani ba wannan saƙo ya je kunnuwansu.
Wanda suka sani kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirye su, ya sa su gane cewa tashe haramun ne a gare su. Muna godiya a gare ku, muna godiya, muna godiya masu kallon mu. Bissalam. 'Yan tashe.